Tsohon shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe a jihar Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado kenan yayin da kotu ta ba da belinsa. Kotun ta Majistare mai lamba 58 ƙarƙashin mai shari'a Aminu Gabari ta ba da belinsa bisa wasu sharaɗai a yau Juma'a. Wanda sharaɗan suka haɗa da zai zube zambar kuɗi Naira 500,000 tare da gabatar da mutum biyu 'yan uwansa da kuma ma'aikatan gwamnati mutum biyu. Kazalika zai gabatar da babban limamin masallacin Juma'a na Ja'en tare da zube fasfo ɗinsa na tafiye-tafiye a gaban kotu. Inda mai shari'a ya ɗage zaman shari'ar zuwa 4 ga watan Mayu shekarar 2022. An dai kamo Muhuyi ne a garin Abuja a jiya Alhamis bayan da ya halarci wurin tantance masu yunƙurin tsayawa takarkaru a Najeriya. Wanda aka gurfanar da shi a jihar Kano tare da tuhumarsa bisa gabatar da jami'an tsaro takardun bogi da aka buƙata a kan lafiyarsa. Fahad Kabir Maitata, Jaridar Alƙibla.